Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce cikin dare haka jikin Samir ya sake rikicewa. Dole aka danna masa allurar bacci domin jini ne kawai ke fita daga bakinsa. Ga wani zazzafan zazzaɓi da ya rufe shi, tamkar jikinsa tamkar wuta. Hakan kuma baya rasa nasaba da yawan tunawa da yake yi cewa daga gobe Sarinan tasa ta zama mallakin wani. Daga gobe ya sani shi kam tasa rayuwar ta tsaya. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari, rana ba ta ƙarya, gaba ɗaya ɓangaren gidaje biyu sun waye gari cikin hidima kasancewar yau ne ɗaurin aure. Gidan su Sarina a cike yake da mutane da kuma makaɗa da masu sarewa. Haka gidan su Marwan ma a cike yake maƙil da jama'a, sai hidima ake. Yayin da ango Marwan kuwa ke can ɓangarensa suna ta hidiman shiryawa zuwa wajen ɗaurin auren shi da abokanansa. Ɓangaren Sarina kuwa ba hakan take ba, domin zazzaɓi ne mai zafin gaske ya sauka a jikinta. Da ƙyar Ummu ta lallaɓa ta, ta shirya cikin wani tsadadden leshi wanda kuɗinsa zai kai 800,000. Leshi ne mai matuƙar kyau da tsadar gaske. An yi mata ɗinkin riga da siket da ya matuƙar amsar jikinta. Bayan ta sanya kayan ne kuma Ummu ta ɗaura mata wata haɗaɗɗiyar abaya mai shara-shara a kan kayan, wadda aƙalla shi ma kuɗinsa ya kai 50,000. Domin abaya ce mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali, an mata ado da kyakkyawan duwatsu. Nikla Make-up da kanta ta zo ta yi wa Sarina make-up a fuskarta. Masha Allah, ba kaɗan ba Sarina ta yi kyau na ban mamaki, ba wanda zai kalle ta sau ɗaya ya ɗauke idanuwansa, saboda tsabar kyawun da ta yi. Sai dai babu alamar fara'a ko kaɗan a kan fuskarta, sai ma tarin damuwa da ke kwance a kan fuskarta ta ƙarara. Balansi Photography da kansa ya zo ya dinga yi mata hotuna masu kyau. Ko da aka kammala ɗaukar hoton, Umma da kanta ta kama hannunta zuwa wani ɗaki da ba kowa ta zaunar da ita, domin Dr. Nura ya ce a riƙa kiyaye mata shiga haya. Ummu na fita, Sarina ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya, haka ta yi ta rusar kukanta ba mai rarrashinta. Tun daga bakin layin gidan su Sarina, mutane har zuwa ƙofar gidansu. Manyan 'yan siyasa, ministoci, manyan 'yan kasuwa, gwamnoni da ma duk wani shahararren mutumin da sunansa ya kewaye duniya sun halarta a wajen ɗaurin auren Sarina da Marwan. Ba abin da ke tashi a wajen sai busar algaita. Bayan an gama bin ƙa'idojin da addini ya koyar ne aka ɗaura auren. Take wajen ya cika da hayaniya, kowa yana ta iyaye da kuma ango murna. Take kuma aka shiga yin ƙayataccen reception mai ban sha'awa da burgewa, sai dai in ce alhamdulillah. Kuka take tamkar ranta zai fita. Hakan ne kuma ya sanya temper ɗinta ya sake hawa. Dole ta shige cikin bargo ta ƙudunduna. Kwance yake akan doguwar kujera yayin da idanuwansa suke a lumshe, hawaye na gangarowa daga cikinsu. Hannunsa ɗaya kuwa dafe yake da saitin zuciyarsa wanda yake jin ta tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito, ta tarwatse daga wajen. Da sallama Hashim, Adil da kuma Suhail suka shigo cikin falon, sai dai ko motsawa bai yi ba balle su sa ran zai amsa musu. Ba su damu ba domin sun san tun da aka sallamo shi daga asibiti ya daina magana, ya kuma daina ci da sha, wanda hakan ya yi sanadiyar sanya kowa nasa damuwa. Waje suka nema suka zauna a cikin falon ba tare da sun kula shi ba, suka ci gaba da harkokinsu. Jin ana knocking ƙofar ɗakin ne ya sanya Sarina miƙewa a hankali. Ta jawo tissue ɗin da ke kan bedside drawer. Ta shiga goge ƙwallarta, haɗi da saisaita kanta ta nufi ƙofar ta buɗe. Wani kallo da ta ga Ammi da Ummu sun yi mata ne ya sanya ta ji gabanta ya faɗi. Amma sai ta ƙaƙalo murmushi gudun kada su fahimci halin da take ciki. Hannunta Ammi ta kama suka nufi cikin ɗakin, a kan gado suka zaunar da ita, sannan suka zauna. Cikin nuna tsananin kulawa da kuma tausayawa Ammi ta soma cewa, "Hakika duk da cewa ba ni ce na raine ki ba da hannuna, amma na san kin sami kyakkyawar tarbiyya daga mahaifin da ya raine ki.
Haka kuma na san cewa kin yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Haka kuma na san cewa ke ɗiya ce mai tsananin biyayya ga na gaba da ita. Ina so ki yarda da ƙaddarar ki, Sarina. Ina so ki sanya a ranki cewa komai nufi ne na Allah. Yadda ya so haka za a yi. Haka kuma ba wanda ya isa ya sauya abin da ya tsara. Babu kuma wanda ya isa ya sauya hukuncinsa. Don Allah, a matsayina na mahaifiyar da ta haife ki, ina mai roƙonki da ki amince da ƙaddarar da ta sake faɗowa cikin rayuwarki, wacce muke zaton alkhairi ce insha Allahu, kuma za ki dace. Domin wannan karan ƙaddarar taki mai kyau ce, na kuma ji a jikina. Cikin tsananin mamaki da ɗaurewar kai Sarina take kallon Aminta. Da ƙyar ta iya cewa, "Ban fahimta ba, ban fahimci inda kalamanki suka dosa ba, Amina. Don Allah ki warware min abin da kike nufi, domin tun safe gabana yake faɗuwa. Don Allah Amina, sanar da ni kowane abu ne ya faru." Ba abin da ya faru sai alkhairi, Sarina. Hakika Allah ya fi mu sanin abin da ya ɓoye da hakan ta faru. Tashi ki je, Bili na falo za ta raka ki, Marwan na jiran ki a falon baƙi. Ummu ta yi maganar tana mai miƙar da Sarina daga zaunen da take. Gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi, haka kuma bugawar zuciyarta ya tsananta. Kalaman su Ammi ya matuƙar ɗaure mata kai. Fatan ta ɗaya, Allah ya sa ba wani mummunan abu ba ne ya faru da ita ko kuma wani nata. Yana zaune akan ɗaya daga cikin kujerun falon, ya sha adonsa cikin farar shadda ƙal, ya kuma yi kyau, sai dai fuskarsa ɗaure take da tarin damuwa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi ja da su. Ganin fuskarsa a haka ya sanya gabanta ci gaba da faɗuwa. Haka ƙirjinta ya shiga bugawa da sauri da sauri. Zaune da ita Bili ta yi haɗi da sa kai ta fice daga falon, tana mai jinjina al'amarin cikin ranta. Gaba ɗaya ya rasa ta ina zai fara, domin gaba ɗaya tunaninsa sun toshe. Bai san ya za ta ɗauki abin ba, ya sani ƙwarai bai kyauta mata ba, amma ba laifinsa ba ne. Laifin so da ƙauna ne da ya musu shamaki a da ƙyar ya iya tattaro nutsuwarsa haɗi da gyara zamansa. Cikin tausasawa ya soma cewa, "Haƙiƙa na san ban kyauta miki ba, Sarina, amma ki yafe min dan Allah. Haƙiƙa ya cancanci na yi masa komai. A da na ɗauka ba wanda ya fi ni son ki, ba wanda ya fi ni son ki a cikin masoyanki. Sai yanzu na ga ashe ba haka ba ne. Sai yanzu na fahimci ashe cewa a soyayyarki ni ban kai komai ba. Sai yanzu na san cewa soyayyarki ba ta yi tasiri a zuciya da jiki. Haƙiƙa soyayyar da nake miki ba na yi miki rabin rabin tashi. Ya fi ni son ki, ya fi ni ya kuma fi ni buƙatar ki a kusa da shi. Kada ki ɗauki abin da na yi a matsayin cin amana a gare ki ko kuma yaudara. Ki ɗauke shi a matsayin so da kuma ƙauna. Haka zalika kuma ki ɗauke shi a matsayin taimako da kuma sadaukarwa na." Cikin tsananin tashin hankali da ruɗani Sarina ta katse Marwan daga maganar da yake yi ta hanyar cewa, "Ka sanar da ni abin da kake son sanar da ni, yayi Marwan. Me yasa kake yi min kwalo-kwalo? Idan har ka fasa aure na ne, ka sanar da ni dan Allah." Ta ƙarasa maganar tana mai zubar da ƙwalla. "Na sadaukar da soyayya ta ga Samir. Na sadaukar da soyayyarki ga Samir domin shi ne mutumin da ya fi dacewa da ke a duniya. Shi ne mutumin da ya cancanci ya mallake ki. Ina so ki sani cewa yanzu ba ni ne mijinki ba, Samir ne, domin da shi aka ɗaura aure ba da ni ba. Ki gafarce ni, Sarina." Ya kai ƙarshen maganar tasa yana mai share hawayen da suka sako daga kan kuncinsa. Kanta ne ya shiga juyawa yayin da maganganunsa suka shiga yawo a ƙwaƙwalwar kanta. Cikin dakiya da kuma zafin zuciya ta sanya hannu ta damƙi gaban rigarsa. Gaba ɗaya idanuwanta sun rufe, masifa ce kawai ke cin ranta. "Cuce ni Marwan, ka cuce ni. Ashe dama ka san cewa ba za ka iya aure na ba, ka nuna kana so na, ashe ba so na kake ba, yaudara ce kawai. Na tsane ka yayi Marwan, na tsane ka. Ko da ganin ka a kusa da ni ne ba na son yi, kuma Allah sai ya saka min zaluncin da ka gwada a gare ni." Tana kaiwa nan a zancenta ta sake shi haɗi da rugawa a guje ta bar shi tsaye a falon. Hawayen da suka sauko daga kan fuskarsa ya sanya hannu ya share. A fili ya furta cewa, "Ki yi haƙuri Sarina, na san abin da na yi shi ne dai, domin ko na aure ki ba zan samu soyayyar ki ba, saboda kin jima da mallaka wa Samir ita, ba tare da kin san haka." Cikin sanyin jiki shi ma ya fice daga falon. Sarina kuwa kai tsaye ɗakin ta ta nufa, tana ruskar kuka, sai dai me, tana shiga ɗakin ta tarar da Rumana ta kure a jikin, tana ruskar nata kukan kan gadonta ta faɗa haɗi da cusa kanta. Cikin filo ta shiga rera kuka mai cin rai. Ba ta fatan abin da Marwan ya sanar mata ya zama gaskiya. Muryar Rumanan ta ci ne ya sanya ta dakatawa daga kukan nata. Ta ɗago idanuwanta da suka yi ja ta zuba ma Rumana su. "Ki gafarce ni sista, wallahi bana son sa, ban kuma taɓa son sa a cikin raina da zuciyata ba. Ban kuma san cewa ya zaɓe ni a matsayin mata ba. Wallahi bana son sa, amma an riga da an ɗaura mana aure da shi ba tare da an bi ra'ayina ba. Kada ki ce na yaudare ki, wallahi ba a son raina ba ne.
Rumana ta kai ƙarshen zancen nata tana mai fashewa da san bata fahimci inda kalaman Rumana suka dosa ba. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan aka turo ƙofar ɗakin. Ummu ce ta shigo, bayan ta kuwa Baba Haula ce wacce wayewa ya zauna mata a yanzu. Ta ƙara ƙiba, ta kuma ci adonta cikin wata atamfa mai kyawun gaske. Da gudu Sarina ta ƙarasa jikin Ummu, haɗi da cewa, "Don Allah Ummu, ki sanar da ni me yake faruwa ne. Kalamansu sun sa kaina cikin duhu. Ki taimake ni ki warware min wannan sarƙaƙiyar da suke son sanya ƙwaƙwalwata a ciki." Ta ƙarasa maganar lokacin da hawaye ke ambaliya wajen sauka a kan kuncin. Ƙwarai Ummu ta tausaya wa 'ya'yan nata biyu, ganin yadda suke ruska kuka tamkar an musu mutuwa. Ba tare da ta ce ƙala ba, ta kamo hannun Rumana haɗi da na Sarina suka fice daga ta ƙofar baya suka bi gudun cece kuce na mutane. Kai tsaye katafaren falon Abu suka nufa, wanda aka ƙawata shi da kayan more rayuwa na duniya. Abu da Abba da kuma Ammi har da Mom su ne zaune a cikin falon. Akan lallausan kafet ɗin da ke malala a tsakiyar ɗakin, Ummu ta yi musu masauki kafin ta koma kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna. Abu ne ya gyara zamansa haɗi da cewa, "'Ya'yana, taso ku dawo kusa da ni domin maganar da za mu yi da ku mai matuƙar mahimmanci ce." Cikin sanyin jiki dukansu suka ƙarasa kusa da Abun suka zauna. Cikin sassautawa da kuma lallashi Abu ya soma cewa, "Haƙiƙa mun san ba mu kyauta muku ba, saboda mun yanke hukunci ba tare da mun ji daga bakin ku ba. Mun yi hakan ne kuma ba don komai ba, sai don saboda mun isa da ku. Sarina, na sani ƙwarai ke ‘ya ce mai biyayya ga na gaba da ita, haka kuma na san ba za ki taɓa ƙin abin da iyayenki suka zaɓa miki ba. Ko sau ɗaya kada ki ga laifin Marwan, domin shi ya yi abin da ya dace. A lokacin da Marwan ya zo min da batun cewa ya sadaukar da soyayyarsa ga Samir, ko kaɗan ban ji haushin abin ba, domin ni da kaina na yi imanin cewa Samir mai son ki ne. Ina so ki sani cewa yau ba da Marwan aka ɗaura miki aure, da Samir ne, shi kuma Marwan an ɗaura masa aure ne da ‘yar uwarki Rumana. Muna kuma yi muku fatan zama lafiya a cikin gidajen auren. Ku yi wa mazajen ku biyayya ko da sau ɗaya ne bana so na ji cewa kun saɓa wa mazajen. Abu ya kai ƙarshen zancen nasa yana mai shafa kawunan su. Banda ruwan hawaye babu abin da ke sauka akan fuskar Sarina da Rumana. Cikin tausayawa da kuma kulawa, Abu ya kira Sarina zuwa ga a daidai kusa da ƙafafuwansa ta durƙusa, idanuwanta na zubar da ƙwalla. "Kada ki ji tsoro ko kuma nauyi, haka kuma kada ki cuci kanki. Na sani ƙwarai Samir ya cutar da ke, ba zan kuma sake lamuncewa da cutar da ke a nan gaba ba. Ki sanar da ni idan har ba kya son aurenki da Samir, ni kuma na yi miki alƙawarin a yanzu yanzu zan raba aurenku da shi, domin ba zan taɓa lamuncewa a cutar da ke ba." Abba ya yi magana cikin tausayawa ga Sarina. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro daga kan fuskar Sarina. Ta yaya za ta dubi mutum mai kima da daraja kamar Abba ta ce da shi ba ta son ɗansa? Ta yaya za ta manta da girman halaccin da Abba ya yi mata, ta ce ba ta son jininsa? Hakika in ta yakan ta zama butulu. Abba ya yi mata halaccin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwa, domin ya ɗauke ta tamkar ɗar da ya haifa. To mai zai nema a wajenta ta kasa yi masa shi a duniyan nan? Kada ki ji tsoro, kada ki ji tsoro ko ki yi kawaici. Ki sanar da ni matuƙar ba kya son auren nan, a yanzu za a warware shi. Abba ya katse ta daga zancen zucin da ta yi. Kai ta shiga kaɗawa alamar a'a. Cikin raunin murya da na zuciya ta soma cewa, "Idan wani ma kake so na aura Abba, ba zan bijire maka ba, domin kai uba ne a wajena, balle kuma jininka. Na amince Abba, na amince da aurensa." Sai kuma ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Kowa da ke cikin falon sai da ya ci tausayinta. Mom da kanta ta zo ta ɗaga ta daga durƙusan da take, haɗi da rungume Sarinan a cikin jikinta. Farin ciki faranta, ji take tamkar an yi mata bishara da aljanna. Abu da kansa ya shiga lallashin Rumana akan ta yi haƙuri ta karɓi Marwan a matsayin mijinta. Allah sarki, Rumana mai biyayya ce, bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen dangana da al'amuranta. Mom da kanta ta kai Sarina ɗaki ta kwantar da haɗi da bata magani ta sha, kasancewar jikinta ya ɗau zafi tamkar wuta. Kuka Samir ya fashe da shi a lokacin da ya rungume Marwan. Wani irin tarin farin ciki da bai taɓa jinsa ba a duniya yau yake ji. Gaba ɗaya ya nemi rashin kuzarin da duk wani ciwo da yake ji a yanzu ya rasa. Domin tsananin farin ciki ya dubi Marwan haɗi da cewa, "Na gode ƙwarai, na gode sosai da sadaukarwarka da kai a gare ni. Haƙiƙa ban san mai zan biya ka da shi ba. Ka yi min abin da duk duniya babu wanda ya taɓa yi min irin shi. Na gode sosai, Marwan." Murmushi Marwan ya haɗi da cewa, "Ba ni za ka gode wa ba Samir, ka gode ma Adil da Hashim domin su ne suka yi sanadiyar fa." Cike da tarin farin ciki Samir ya ƙarasa ya haɗa ya rungume su duka yayin da idanuwansa suke ta tsiyayar da ƙwalla. "Na gode sosai my brothers, my best friends. Ku saurari tukuicinku, ba kuma zan manta da ku ba," Samir ya faɗa cikin tarin farin ciki.
Dariya suka yi dukansa cikin tsokana Hashim ya ce, "Kada ka damu aboki, ai yi wa kai ne, fatanmu kawai shine ka warke ka dawo real Samir ɗinka, ba heart attack ba." Dukansu suka sake yin dariya mai cike da tarin farin ciki da samun nasara. Gaba ɗaya Samir ya rasa mai zai yi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, jinsa yake ya fi sarki sarauta, haka kuma ya fi shugaban ƙasa mulki, ya kuma fi gwamna muƙami. Ta dalilin mallakar Sarinansa da ya yi a matsayin matarsa a karo na ganin da suka yi gaba ɗaya ya rikice musu ne ya sanya Hashim tura shi cikin bathroom domin ya san idan ya sakar wa kansa ruwa, to komai nasa zai koma normal. A cikin bathroom ɗin murmushi kawai yake, a yanzu ba shi da wani buri a duniya kamar ya je ya ga wife gudun ransa, domin ta ma wuce rabi ita gudan ransa, domin ta ma wuce rabi, ita guda ce da babu kamar ta a wajensa. Yana fitowa daga wanka ya ga wani haɗaɗɗe kuma tsadajjen shadda ɗinkin gare da ‘yar ciki sun yi matuƙar kyau ajiye a kan gadonsa. Da gani ka san cewa shadda ce mai matuƙar tsada, domin aƙalla kuɗinta zai kai 100,000. Abinka da manyan masu kuɗi kuma 'yan gayu, kaya komin tsadansu za su iya sanya. Murmushin da ya bayyana asalin kyawunsa ya yi a fili ya ce, "That is my Suhail, zan biya ka kai ma da abin da zai sanya ka farin ciki har abada." Bayan ya gama shafe-shafensa ya ɗau kayan ya sanya. Masha Allah, ba ƙaramin kyau Samir ya yi ba. Ni kaina ban san cewa kyawun Samir har ya kai haka ba. Ya yi matuƙar kyau fiye da tunanin mai haka tsadaddiyar hular da ya sanya a kansa ta zauna ta yi ɗas gwanin ban sha'awa. Daddaɗan ƙamshi ne kawai ke tashi a cikin ɗakin. Agogonsa da takalminsa duka na kamfanin Gucci ne, masu matuƙar kyau da tsada. Ya yi kyau sosai duk da cewa ya rame, amma hakan bai hana kayan suka yi masa kyau ba. Kwas kyau a jikinsa yake. Wayarsa ya ɗauka ya sanya a cikin aljihun rigarsa kafin ya fice. Da su Adil da ke zaune a falo suna ganin sa suka shiga yaba tsantsar kyawun da ya haɗi da cewa, "Ango, ango, ango, ka sha ƙamshi. Anya kuwa idan Sarina ta ganka a haka ba za ta zauce ba?" Dariyan da ya jima bai yi ba yayi haɗi da cewa, "Ai ni na fi so ta zauce, kun ga shikenan ba sai na taho da abata ba." Dariya suka sanya dukansu. Daidai lokacin kuma Abba da Mom suka shigo falon nan. Farin ciki shine ya baibaye zuciyar Abba da ganin da suka yi lokaci ɗaya Samir ya zama tamkar mahaukaci. Kai lokaci ɗaya Samir da ya zama tamkar mahaukaci ya zamto mai hankali. Haka kuma dariyarsa da ta gushe tsawon watanni ta dawo lokaci guda. Saboda tsabar farin ciki Mom har da ƴar ƙwalla jin ranta take fes, ba wani sauran damuwa. Gogon naku a gidan baya, Hakim ce, yayin da Adil ke gidan gaba yana tuƙa shi, ya zama direban ƙarfi da yaji. Ko da suka isa cikin gidan, ɓangaren Abu suka fara zuwa suka yi masa gaisuwa. Abu ya karɓe su hannu biyu ya kuma ji daɗin hakan. Haka Ammi ma ta ji daɗin zuwansu. Ango Samir kuwa bakinsa sam ya ƙi rufuwa tsabar. Mai aiki Ammi ta haɗa Samir da shi domin ta yi masa jagora zuwa ɗakin da Sarina ta. Duk saurin da suke, amma shi Samir gani yake kamar ba sa sauri. Don haka kasa haƙuri ya ce da ta mai kwatance kawai kwas ya ga kamar ba ta sauri. Ganin da ta yi ya zaƙu ne ya sanya ta nuna masa ɗakin domin dama sun iso, gajen haƙuri ne kawai. Bai ko bi ta kanta ba ya nufi ɗakin da sassarfarsa. A hankali ya tura ƙofar ɗaki, lokaci guda kuma ya lumshe kyakkyawan idanuwansa masu rikici. Ba don komai ba sai don daddaɗan ƙamshinta da ya mamaye hancinsa. Jingina ya yi da jikin ƙofa yana mai jin wani sanyi da nishaɗi suna ratsa jiki da zuciyarsa. Farin ciki kuwa har ya rasa wani iri zai yi, sai dai ya ce alhamdulillahi kawai, domin Allah shine abin godiya, shine kuma ya tsara haka. A hankali yake karewa bayan ta kallo, domin kwance take akan gado ta juya wa ƙofa baya. A hankali ya shiga takowa zuwa gare ta. Jin motsi da ta yi a bayanta ne ya sanya ta saurin juyowa, idanuwanta caɓa-caɓa da hawaye. Karab ta jefa idanuwanta cikin nasa, take ta ji wata iriyar faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya. Saurin tashi daga kan gadon ta haɗi da matsawa jikin labule. Cikin muryar kuka ta ce, "Kada ka matso kusa da ni, I hate you, ka fice daga ɗakina." Sosai kalamanta suka daki zuciyarsa, amma sai ya yi wata ‘yar guntuwar murmushi haɗi da ci gaba da tahowa zuwa gare ta. Ganin haka ya sanya ta rarumar wata kwalbar turare da ke kan miro, ta ce da shi, "Wallahi idan ka matso kusa da ni zan kwaɗa maka, na faɗa ba na son ka."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.